Abin tausayi, malam, da zai saka kuka wallahi. Wata mata ce, saboda an yi mata kishiya, kishiyar kuma ta zo har ta haihu. Wannan yarinyar 'yar shekara 20 ce. Ta je ta samu boka, aka yi wa yarinyar nan kurciya, wani irin sihiri mai ban mamaki. Yarinyar nan ta fita daga gidan mijin da daddare, ta kama hanya daga Zaria ta yi hanyar Abuja. Wata kurciya ce da aka ɗaura mata layar sihirin a jikinta. Duk inda kurciyar ta yi, ita za ta yi. Ta yi hanyar Abuja, in ta tsaya akan wannan itaciyar, yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin. In ta wuce, ta binta. Haka ta rinka yi da kafa, ba ci, ba sha, ba hankali, ba tunani, ba komi. Kuma ina tsammani ta fito daga banɗaki ne. A yanda ta fito haka kawai, kurciyar lokaci ne ta haka, ita kuma ta bita. Suna ta tafiya, mala, har suka je wani ƙauye a Abuja. Sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban harbi, sai harbi kurciyar. Sai kurciya ta faɗo da layata, ta faɗo akan yarinyar. Sai yarinyar aka zo aka same ta a wurin, aka ɗauke ta aka kai ta gidan mai unguwa. Wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan. Ina rantse ma da girman Allah, yarinyar nan ta manta komi. Idan na ce komi, ta manta komi, ciki har da kanta, ita waye. Saboda haka rikicin sai zama yadda aka kashe kurciyar, ba za a iya warware abun ba sai da kurciyar. Gashi kurciyar ta mutu. Don haka yadda kurciyar ta tafi, haka hankalinta da tunaninta ya tafi. Sannan malam, aka sa aljanu suka je suka yi aiki. Duk inda wani abu da ya shafi memorin da yake da ɗauke da information akan wannan yarinyan, a kowane mutum ne yake riƙe da wannan, an je an toshe wurin. Don haka tun daga ranar da ta fitan nan, mijinta ya manta ta, iyayenta sun manta ta. Don haka da mijin ya dawo, bai tambayi ina wance take ba, iyayenta ba su tambayi ina wance take ba. Duk waɗannan kwanakin fa an yi deleting ɗinta daga duniya kwata-kwata, sai zama ba ma wanda yake tambaya balle a cigiya. Ita kuma ta manta ita waye, ballantana a gano ina suke. Wani abu ni ne da kaina, bayan na karanta, na je na bincika, na tabbatar da wannan labarin shekara ta 2010. Wannan shine buguntar ɗan adam, malam, akan miji. Yanzu miji ya kai ai masa haka dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mijinki ko da za a miki alkawarin za a naɗa shi annabi, ba ƙarshen matsayi kenan ba? Don Allah ya kai ki haka? Allah ya tsare mu.